Wani alƙali ɗan shekara 36 ya kasance yana gudu ne daga hannun 'yan sanda bayan ya kashe matarsa mai shekara 32 a ranar Laraba. An rawaito cewa ya shaƙe matar har lahira da hannunsa, sannan ya ci gaba da yi wa gawarta fyaɗe a gaban 'ya'yansu 'yar shekara 12 da kuma 'yar shekara 7. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan, Mataimakin Kwamishinan ya bayyana cewa ana neman alƙalin ne. Wanda ake zargi ya kutsa a cikin ɗakin matarsa 'yar shekara 32 da 'yarsa 'yar shekara 2 da kuma ɗansa mai shekara 7 kafin ya shaƙe matar har lahira. An rawaito cewa wanda ake zargin da matarsa na fama da rikicin aure ne wanda ya tilasta musu kwanciya a ɗakuna daban-daban. Bayan kisan gillar da aka yi, wanda ake zargi ya ci gaba da lalata da gawar a gaban idon 'ya'yansa. Yaran sun kwana tare da gawar ne kafin a kai rahoto a wajen 'yan sanda. Daga nan ne anka gano gawar wanda ake zargi a rataye a wata unguwa. An tsinci gawar wanda ake zargi ne a wata unguwa a rataye a jikin wani ƙarfe. 'Yan sanda kuma suna ɗaukar mutuwarsa a matsayin kashe kansa da ya yi. Allah ya sa mu dace.